أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya dawo da mu wannan rana ta 25 ga watan Ramadan da wannan shekara ta hijira 1444, wanda shi daidai da 16 ga watan huɗu na wannan shekara ta a alif 2023. A har yanzu muna karatu a cikin suratu Ali Imran, za mu tashi aya ta 160.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa, wato ayar da ta gabaci wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa yana gaya manzo sallallahu alaihi wasallam cewa saboda rahama da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tausayi da Allah Maɗaukakin sarki ya sa a zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zama mai sauƙin hali, ya zamo baya wato bai da ɗacin hali, bai da ɗabi'a mara kyau. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan baiwa da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa duk sahabbai suka taru tare da shi, suka zauna tare da shi, suna bin maganar da yake faɗa, suna ta mu'amala tare da shi, ya ce a yi a yi, ya ce a bari a bari, ba su tafi sun bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Wannan speaker da nake amfani da shi, wannan speaker ka cire shi a jikin mixer nan gaba ɗaya, sai ka dawo da shi jikin amplifier.
Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai ɗacin rai, mai wato hali mara kyau, shine fazzan, mutum mai yawan fushi, da manzon Allah ya kasance haka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce lamfaddu min haulik, da sahabbai duk sun tafi sun baka waje. Kaga wannan shaida ce daga wajen Allah. Kuma tun da aka yi duniya ma ba a yi mai kyakkyawan hali irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Maɗaukakin sarki haka ya halicce shi. Bayan haka ma abubuwa da yawa wanda wasu suke korewa yana nan ya tabbata, irin operation da mala'ika Jibril ya zo ya yi masa tun yana yaro, aka yanka ƙirjinsa, aka fitar da zuciyarsa, aka wanke ta, aka fitar da rabon shaiɗan daga cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka ɗaga volume ko? Ka ɗaga volume ɗin? Sallallahu alaihi wasallam.
Komai nashi ya zama fes, ya zama ɗan daban. Kaga mu wannan ba wanda ya yanka zuciyarka, kuma yanzu ko da likita ya yanka zuciyarka ba zai ga rabon shaiɗan ɗin ba, haka zai mai da kai ya ƙara kullewa. Amma shi musamman aka yi masa wannan aiki, aka wanke zuciyar da ruwan Zamzam, aka mai da ita, ya dawo wato daman ɗan daban. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi. Shi yasa saboda wannan hali sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka nema musu gafara. Kuma dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta nema, ba ma su ba har mu ma yana nema mana gafara. Mu kanmu da ba mu zo lokacinsa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya sanar da shi mu. Allah Maɗaukakin sarki ya gwada masa mu, ya gwada masa abin da za mu yi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya ce wa sahabbai, ya ce Allah ya ji kan mutane masu imanin ban mamaki.
Sahabbai da suka ji wannan addu'ar, hankalinsu sai ya tafi can wajen su mala'iku. Suka ce, ya Rasulallah, masu imanin ban mamaki ai su mala'iku kenan, tunda suna su kaga la ya sunan laha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sai manzo Allah ya ce musu, a me ha zai hana mala'iku imani? Ga su ga Allah madaukakin sarki yana aiko su wajen mu manzanni, ga komai ga komai a gaban su ana yi. Suka ce, to ya Rasulullah, annabawa Allah kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ce, a me zai hana annabawa imani bayan Allah yana aiko musu manzanni, Allah yana musu sako, wasu Allah na magana da su, na kaga ai su abin nan. Ƙarshe suka ce, ya Rasulullah, mu kenan sahabbanka. Ya ce, ku me zai hana ku imani bayan gane a cikin ku, kuna gani ana kawo mun wahayi? To shi da kanshi sai ya ce, wasu mutane ne za su zo nan gaba, ba su ganni ba, ba su ga wanda ya ganni ba, amma za su yi imani da ni, za su yi imani da ni kuma su yi mun biyayya. Allah ya sa mu ne. Eh, kaga kenan kai ma kanka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma addu'a, ina nufin tun baka zo ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce gaba ɗaya, ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, duk haɗa da na farko har muminin da za a haifa nan gaba tashin alkiyama. To Allah madaukakin sarki ya ce masa sa'an nan idan aka yi azama, aka yi shawara, kamar yadda ya ce a yi shawara da su, manzo Allah yana shawara da sahabbai, in yi shawara da su, hukuncin da aka yanke shi kenan. Allah ya ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan an yanke shawara shikenan sai ku dogara ga Allah. Saboda idan mutum ya tara, ko yanzu ka tara mutum 10 ko 5 ka ce za ku yi shawara, in dai shawara ce, in ba kun yi wannan tawakkalin ba sai ku yi ta ana ta tuka ana warwarewa. In wannan ya tuno wannan, wannan ya tuno, to in aka yi shawara aka samu matsaya kawai shikenan. Shine fa iza azamta fatawakkal Allah, kawai sai ka dogara ga Allah, sauran a barwa Allah a zartar da abin da aka yadda aka yi. To shine sai Allah madaukakin sarki yake cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, idan Allah ya taimake ku to babu mai rinjaye. Wannan taimakon Allah daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga kan duk ko har kan kowa, har gobe har jibi, daga nan har abada, wanda duk Allah ya taimake shi ba wanda zai rinjaye shi. Amma kuma wa in yakhzulkum fa man zal ladhi yansurukum min ba'di, in Allah ya juya muku baya, Allah ya bai taimake ku ba, to wa zai taimake ku bayan Allah? Babu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce ga Allah ne mu'mine suke dogaro. Allah ka samu dogara gare ka. Na.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wannan aya kamar yadda malamai suka yi ta kawo ƙissosi a kanta, amma dai rafin mafi rinjayen ƙissa akan wannan aya shine ganima da aka samu a yaƙin Uhud ne ko Hunain ne? Hunain ne ko? Yawa, Hunain. Wanda a cikin wannan kaya da aka samu akwai wata ƙadifa, Bahaushe yana katifa, na? Musan Bahaushe ya iya ɗibo abin ƙadifa, haka take da larabci, ƙadifatun shine da yake katifa. Wato ina irin bargon nan mai ɗan kushin-kushin ana ruhuwa da shi kuma ana danne shi a ji laushi, ainihin da larabci shine katifa. To shine a cikin yaƙi, a cikin kayan yaƙi aka zo da shi. Sahabbai sai aka duba sai ba a gaishe.
Shine sai wasu daga ciki suka ce a ina ga taƙila ya ba annabi sha'awa, annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya ba sha'awa ne ya ɗauka. Ina nufin kaman ba sai an, tunda ai annabi sun san in duka kayan ma ya iba ba komai misali, suka ce, wasu suka ce to wannan kalmar da suka faɗa shine Allah ya saukar da aya cewa wa ma kana li nabiyyin an yagul. Wato shi gulul shine ɗauka ko sata, dan ya koyi daidai da sata, satan kayan yaƙi kafin a raba shi yake kiran shi gulul. Ganima ga shi mutum yana da rabo a ciki amma bai bari an raba an bashi ba, sai ya lallaba sai ya ɗauke wani abu, to ya zama ya yi gulul. Wannan shi yasa malamai Allah ya saka musu da alheri suka ce daidai yake da sata kawai, gulul sata ce, ko da satan gwamnati, har da sata na gwamnati, duk sunan shi suka ce ya shiga cikin gulul. Amma ainihin gulul shine kayan yaƙi na ganima wanda ake ba a raba ba a ɗauka. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu wa ma kana ko wa ma kana li nabi an yagul, bai dace ba ga annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ya ɗauki wani abu wanda ba a raba ba a cikin kayan yaƙi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yaglul, wanda duk ya ɗauki wani abu daga cikin kayan yaƙi kafin a raba, to ya tibi ma galle yawmal qiyama, zai zo da shi abin da ya ɗauka ranar tashin alƙiyama. Duk abin da ya ɗauka zai zo da shi ranar tashin alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ranar tashin alƙiyaman nan sai a cika wa kowace rai irin aikin da ta aikata, kuma ba za a zalunce su da komai ba. Da haka ma akwai hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake wa sahabbai tsawa cewa kada la ulfiyanna ahadakum, ya ce kada wani ya sake a cikin ku na haɗu da shi ran tashin alkiyama yana ɗauke da raƙumi, yana ɗauke da raƙumi, raƙumi na kuka. Ya ce kanna wani ya sake a cikin ku na haɗu da shi yana ɗauke da saniya, saniya na kuka. Ko wani ya sake a cikin ku na haɗu da shi yana ɗauke da akuya, akuya na kuka. Ya lissafa musu abin da shi ne ya zama ana iya samu a lokacin don a ɗauki, don abin da hadisa yake faɗi kenan. Kaga yanzu inda shi yanzu za a lissafa, ai kaga da ba shi za a lissafa ko? Yanzu da zai a ce kada wani ya sake na haɗu da shi na da motoci na ko da tireloli ko da ana satan jirgin sama ne, ana za a gan shi. A'a, an dai kashe kuɗinsa, amma ba a sata. Ba wanda zai iya sunguman jirgi, ai tunda ba a sai da jiragen ai. An daidai a samu kuɗin fasinja a yi kwana da su, amma jirgi su kutum ai zai ɗan yi wahalar sata. Na? A ce wani, a'a, shi ne ce dai ana dai wani funci, amma dai zai yi wahala jirgi haka tututu a ce wani mutum ya ɗauke shi. Na? Zai ɗan yi wahala, duk wanda ya san ma system ɗin zai ɗan yi wahala. Na? Malam, yana da wahala a yi satan jirgi, wannan ga wanda ya san yadda abun yake, amma dai za a iya satan kuɗin da aka tara na aiki da sauransu, da wasu kuɗaɗe da aka ce a bayar a yi aiki. To dukansu suna cikin ma'anar gulul. Wannan shine ka abin da nake so na ce, duka suna cikin ma'anar gulul. Da haka musulmi kada yi, musulmi kada yi. Wannan wa'azin ya fi zai fi daɗi ga samari, don manya-manya da yawa an yi wanda Allah ya ce ta ya riga ya cece shi.
Da yawa ma sun yi ta sun tafi sun yi ritaya. Wani za ka ga yana ta neman Allah ya kai shi wajen da zai sata, sai Allah ya ƙi. Na? Ya yi har ya ba yana ta neman Allah, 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 har Allah ya tsare shi har ya yi ritaya. Wannan rahamar Allah ce. Eh, ya shi ya so, ya so a kai shi can a kai, Allah sai ya ƙi saboda soyayya. Dan soyayya ce wallahi. Wani kuma sai a kai shi wajen ya saci kuɗin, ya saci kuɗin, ya dawo yanzu in ka gan shi babu kuɗin shi a rayan. Amma duniya yanzu shi kan shi bai da kuɗin, amma wannan kuɗin da ya ɗiba kuma suna nan suna jiran shi zai biya ran kiyama. Kaga hasara 10 da 20. Akwai wanda sun iya bi kuɗin da yake da suka iya bi kuɗin, wasu sakarci suka dinga yi da kuɗin. Yanzu mutumin da za a ce ma dan kawai ya samu kuɗi a wajen gwamnati ya ebi kuɗi lokacin da ake dabdala a garin nan, wataƙila wasu ku ba sani ba. Wanda suka ɗan kwana biyu a garin nan sun san lokacin da civil servant suka yi dabdala a garin nan. Ai an gane me nake faɗi. Shagali. Da ko FCDA nan da ka ganta, na san lokacin da duk wani darakta yana da guest house. Yana da guest house. Guest house nan ɗaɗɗaya za ka samu inda ake karatu, ko wani bawan Allah ya sa wasu bayan Allah su zauna. A wasu za ka tarar kawai shagali ake. A lokacin da za ka ga mata ta zo tana gararan ba a garin nan, tana hira tana cewa ya ce zai siya min gidan miliyan 100, na ce ba na so. Miliyan 100. Wani a gaban mutane wani ke ba da labari ya ba wa wata mata, ba iyalinsa ba, ba kowa ba, cek na miliyan ko 20 ne ko 10, ta jefe shi da shi. Ya ɗauke ta ita talaka ce. Aka ba ta haƙuri aka canza. Ka san dai irin waɗannan kuɗaɗen, ka san dai ba wanda zai zama noma ya yi. Na? Da wuya a ce ma mutum noma ya yi ya tara wannan kuɗin, ko kasuwa ya je ya nemi kuɗinsa ya yi wannan abu. Za ka tarar da shi ma kawai ina nufin da kaga abin da ake da kuɗi yana nuna ma inda kuɗin ya fito. Ko wasan motar nan da ake yi, kai kana ga kuɗin nan kuɗin noma ne? Tsakani da Allah. Kana ga mutum zai yi noma ya yi je ya kai kaya kasuwa ya zo yi wa ya ringa fasa taya? Wallahi ba zai yi ba. Ko mutum zai je kasuwa ya samu riba ya zo ya ringa wannan abu? Ba zai yi ba. Ha kawai kuɗi ne wanda kawai sainin ake yi na suna ta shiga, sai a manta cewa mala'iku kuma suna nan suna record, suna nan kuma a manta da inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan yana ya madakata yana jira. Shi yasa in Allah madaukakin sarki ya ba mutum dukiya ya aikin alheri da su, ya taimaki mutane, taimaki bayan Allah. Ka je asibiti ka gani, ka je nan ga asibiti available, ga Wuse ga Maitama, duk inda ka je ko yanzu ko gobe ko jibi, in ka ɗauki sinƙin 100,000 ka sa a aljihu, ka ce ka yi niyyar sadaka, ka ce ma yau a asibiti za ka yi sadaka, ka je da ita asibiti, kar ka kula kowa, ka tsaya inda ake zuwa a biya a sai magani. Akwai wani waje da ake kai kati a wa mutum bil na magani, na nan za ka ga mutane wanda tabbas ba su da shi, da za ka ga an wa mutum bin na 5,000 ya fashe da kuka, saboda ga mara lafiya yana da shi, ga shi bai san da zai samu ba. To kaga wannan in ka taimaka masa za ka samu lada, za ka samu lada. Suna nan, suna nan da yawa wuraren da mutum ya taimaka zai samu lada. Amma ya kamata a ce wannan abubuwan da suke faruwa, masu hankalin wannan al'umma a ce an wuce wannan wajen. Wannan society da ake ciki a haka, wani abin da yake ban takaici ni sai na ga mafi kashi 99 'ya'yan musulmi ne. Ku gyara mun da Allah.
Kashi 99 'ya'yan musulmi ne. Ana irin wani almubazzaranci ba kyau, Allah baya so. In ka gamsu ga mutane na cikin talauci, ga mutane na cikin wahala, ga mutane na cikin yunwa, ka taimake su mana. Amma wannan kawai a ba kyau. Wani wanda yake abin ne ya zauna ya mun bayani analysis malam da ya ƙirga ya ce ai yana ga akwai yaron da in ya fita wasa yau, in Allah ya yarda aƙalla zai ɓata naira miliyan 2. Ina nufin in ya fita yau, don shi shahararre ne, saboda shahara ma akwai Hilux a bayan shi da wasu ƙarti wanda ya ɗauka haya, wasu marar ba sa sallah, don na san mai sallah ba zai wannan aikin ba. Ina nufin aikinsu ne kawai in ya yi wasa da mota, ya yi wasa da mota, ya yi rawa, ya faffasa tayoyin, sai kawai sai a tafa mar, sai ya fito inda ɗan abin sha yana sha. Su kuma sai su yi maza su sauko daga Hilux, dama akwai tayoyi an sa musu haddarin, sai su ɗaga motan, ba ma jack za a yi ba, sai a ba jakin ɗinta za a yi, sai a ɗaga ta, sai a yi maza a kunce, sai a sa sabbin tayu, sai ya dawo ya shiga, sai ya sake rawa, sai ya sake fasawa. Wannan baka ga ya kama da tatsuniya ba dan Allah. Da Allah bai kama da tatsuniya ba. To ba tatsuniya ba ne, gaskiya ne. Wai ya fita wasa ya ɓata naira miliyan 2 an tafa ma. Yanzu wannan shine in ya mutu zaka ji ana ta cewa Allah ya sa shi a firdausi. Ah, ya kuke dariya, ba haka ba ne? Ah, ba haka za ka gani ba? Ah, may Allah grant him firdaus. Ana ai ba aikin firdausi ba ne. Ya kamata a daina, ba kyau. Yanzu wannan kuɗin miliyan 2, Allah aikin da za ta wa musulunci yana da yawa. Na? Eh, ko a wani yanayi ma, ka shiga ƙauye ka gani, ai tun da ƙauye na nan. 500,000 ka iba ka shiga ƙauye ka gani, da'awa da za ka yi Allah kaɗai sun da za ta tsaya. Masallaci ni na gina masallaci da naira 300,000 da wani abu, yana nan har yanzu. Amma da laka aka an yi an foundation ɗin shi da bulo, amma sauran ginin laka aka masa filasta mai kyau aka buga mar kwano, har yanzu yana nan. Kaga kenan ka ce 350 50, wannan miliyan 2 da Allah masallaci nawa za ta gina? Aƙalla sai ta gina masallaci biyar ko shida. Na? Za ka ya kamata a ce mun canza. Tunda shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale ni, ana nan ana ta tafiya, ga lahiran nan sai tafiya ake yi. Ko da muna na shayarwa mai kwanakin nan kullum sallah yau wajen mutum nawa kullum sallah ake yi. Yanzu ma wani limami aka wa sallah a wani masallaci a nan wajen Gimbiya na kamsu salawat, na do ƙofa ne, amma kwana ya ƙare ana ta tafiya ba. Yanzu nan aka yi wa matar Cancangi wanka, amma ita za a je mata sallah a Kaduna. Yanzu nan da za ka wa matar wannan Jegaɗin nan na Communication Commission, Hajiya Zainab, ita ma haka ana ta tafiya. Kai ma da ka tafi ba shi kenan ba. Haka ya kamata mu wa kanmu abin da ya kamata mu wa kanmu, ya zama mutum ya gina lahirarsa da wannan duniyar kan ba ta yi ba. Kun san Bahaushe ya yi wata magana ko? Ya ce duniya ba ta yi ba. To lalle ba ta yi ba. Allah ya sa mu yi abin da yake ya dace, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa lahirar mu ta yi kyau. Da nan ne ainihin gidan da ɗan adam zai dage lalle ya samu.
Eh, ba an ce kar ka nemi duniya ba fa. A'a, kan ka nemi duniya da duniyar ka nemi lahira da ita. Dama amfanin abin da aka ce kenan. Duniya kan ana nema, Allah ma ya yi kayan duniya ne don mu samu ni, amma Allah ya ce wala tansa nasibaka minad duniya. Na kar ka manta rabonka a nan, ka yi aiki don samun can. Na.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah madaukakin sarki ya ce afa man ittaba Ridwan Allah, yanzu wanda ya bi yardan Allah, ya yi aikin da Allah yake so, ya bi umarnin Allah, ya tsare dokokin Allah, zai zamo kaman ba a bisa kaɗin min Allah, kaman wanda ya tafi da fushin Allah. Wanda ya ne sami yarda Allah zai daidai da wanda ya haɗu da fushin Allah? Ba za su yi daidai ba. Kuma wanda ya haɗu da fushin Allah nan zai zama wa ma'awahu jahannam, makomarsa wutar jahannama. Allah ya ce wa bi'sal masir, tir da makoma, makoma ta yi muni, Allah ya kiyaye.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Hum darajatun inda Allah, su ɗin darajoji ne a wajen Allah daban-daban. Wanda ya samu aljanna, ya samu yadda Allah, kaga darajarsu daban. Wanda kuma ya tafi wuta, shi kuma wato darkewarsa daban. Da haka suna da matsayi daban-daban ne a wajen Allah. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah kuma yana kallon abin da suke aikata. Waɗannan sun yi aikin Allah, waɗannan sun yi kishiyarsa. Na.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah Maɗaukakin sarki yana goranta wa muminai wato ni'ima da ya musu na aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode. Allah Maɗaukakin sarki ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah yayi baiwa akan mu'minai, ya musu baiwa iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, da yayin da ya tayar musu da manzo daga cikin kawunansu. Allah Maɗaukakin sarki in ya ga dama sai ya turo mala'ika shine manzon. Kai ko aljani aka turo ma manzo, ka san imani ya zama dole na bare mala'ika. Amma Allah ya turo manzo daga cikin kawunanmu wanda an san shi, an san gidansu, an san iyayensa, an san tashinsa, kowa ya san mutum ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan baiwa ce ya yi wa al'umman musulmi. Ana zaune da manzon, wato za a zauna da shi, a yi magana da shi, a tattauna da shi, kuma daga jikinsu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Fussilat yake cewa qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, ka gaya musu ni mutum ne wato irin ku, ana yi min wahayi annama ilahukum ilahun wahid, sai dai ana yi min wahayi cewa Ubangijinku Ubangiji ne wanda yake shi kadai. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan manzo da ya turo, wato ya yi mana baiwa da shi, a ya tulo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah shine Alƙur'ani, Wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, yana koyar da su littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da cewa kafin a aiko manzon suna cikin bata wadda take mabayyani. Akwai wasu ayoyi da kafirai suke cewa wa qalu laula nuzila alaihi malak, suke cewa me yasa ba a aiko an saukar mishi da mala'ika ba. Wani waje su ce dama inda annabi da gaske ne ai da an turo mala'ika suna yi masa rakiya, mala'ika a dama mala'ika a hagu, in ya ce ni manzan Allah ne sai ce gaskiyan shi, wai da za su yi haka. Wani waje Allah da kanshi yake ce musu ai law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Ku ba mala'iku ba, ya za ku ce a turo manzo mala'ika? An turo manzo mala'ika ya za ku yi? Kun san imani ya zama dole ai, wallahi dole dole za a yi imani yawa. To kuma imani ba dole ake yin sa ba, ana son musulmi ya yi imani saboda gamsuwa, saboda shi da kanshi ya imani don ya zama aiki da Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada, don zai mishi sakamako a kansa ranar tashin alkiyama. Na'am.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Ranar yaƙin Uhudu lokacin da aka kashe mutum 70 daga cikin muminai, daga cikin musulmai, hankalinsu ya tashi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun je suna magana cewa to yaya haka ta faru, ya haka ta faru, wato rashin nasararsu. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa awalan ma asabatkum musibatun, shin yaya yayin da wannan musiba ta same ku a yaƙin Uhudu, wanda irin wannan musiba da Allah ya jarrabe ku da shi na kashe mutum 70 daga cikinku, ai kad asabtum mislaiha, ku kun samu irin wannan musibar da ta same ku, kun samu irinta, kun jarrabi wasu mutane da irinta har ninki guda biyu. Shine lokacin da aka yi yaƙin Badar, kun kashe mutum 70 a cikinsu, kun ribace mutum 70 a cikinsu, da wanda aka ribace da wanda aka kashe duk hukuncinsu kusan wanda aka kashe ne. Dan ka ribace mutum in ka ga dama kana iya kashe shi. Kaga kenan 70 ga 70, 110 na a 140. Kaga shine misalaiha na kuku a yaƙin Badar kun samu ninkin, wato kun kashe ninki biyu na abin da aka kashe muku a yaƙin Uhudu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuna magana ƙultum anna haza, kuna cewa wannan kuma daga ina hakan ya faru. Sai Allah ya ce ƙul, ka gaya musu, huwa min indi anfusikum, matsalar daga wajenku aka same ta, shine kun saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan dai masu maharba guda 50 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su akan dutsen Uhudu, ya ce musu ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu kada ku sauko. Da suka da ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, wannan mutanen to su ne sauko wanda suka yi da saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to wannan shi yasa Allah ya jarrabe su. Da haka min indi anfusikum, matsalar daga wajen ku aka same ta na saba umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komai. Wato yanda a cikin wannan malumma sun kawo wani hadisi, na ji yana cikin Muslim, hadisi ne, kuma wasu suna cewa akan wannan ayar shi ma hadisin yake, shine mutanen da aka ribace a yaƙin Uhudu, a yaƙin Badar, mutanen da aka ribace wanda aka yi shawara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi shawara da Sayyidina Abubakar da farko cewa ga waɗannan su 70 ɗin nan me za a yi da su? Sayyidina Abubakar ya ce ni ina ba da shawara kowanne su ya fanshi kansa, ya ba da kuɗin fansa sai a ƙyale shi. Manzo Allah da ya kira Sayyidina Umar ya ce ina shawara da kaifa, sai ya ce ni ko shawara ta rasula duk a fulle musu kai, kowannensu a cire mar kai kawai. Sai ga shawara biyu a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shawara da sauran sahabbai, sai suka bi shawarar Sayyidina Abubakar cewa a karɓi fansa. To wannan fansan Allah shi saboda farkon musulunci ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai da ba fansan za su karɓa ba, cewa to in har yanzu suka karɓi fansa to su ma za a jarrabe su a kashe kwatankwacin yawan wannan mutanen nan gaba. Kuma aka ce sahabban suka yarda, saboda a lokacin suna buƙatar kuɗin fansan saboda farkon musulunci, kuma suna ga in an kashe mutum 70 a filin yaƙi ma ai nasara ce, shahada ce fa. Shi a filin yaƙi in an kashe musulmi in dai yaƙin musulunci ne ai riba ce. Wasu ma kuka suke yi da ba a kashe su ba, kamar Khalid ɗan Walid, shi da ya zo zai rasu a gida ya rasu yana kuka. Aka ce me yasa? Ya ce wallahi kukan da yake wai yanzu ga Khalid ya je yaƙi kaza, ya je yaƙi, yanzu ga Khalid ya zo zai mutu akan gado irin yadda mata suke mutuwa. Oh? Oh, maza kenan. Irin yadda mata suke mutuwa. Ya ce shi damuwarsa kenan, ya yi ta zuwa yaƙi bai samu an ya mutu a can ba, yanzu gashi zai yi. Duk da cewa mutuwan kan gado ba wai mutuwan mata ba ne, in dai ka mutu a kan gado da imani ba damuwa. Na shi matsalan ko ina mutuwa ba imani shine matsala. Eh, in dai mutum ya cika da imani. Sana ko wani hadisi ma mai faranta rai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya roki Allah shahada da gaske har cikin zuciyarsa, to ko ya mutu a ɗakinsa zai mutu shahidi. Eh, amma fa kun ji maganar, ku ji lafazin hadisin da gaske har zuciya, ba wai na dira na wasan kwaikwayo ba. Kaga yanzu misali, idan misali ni na san a cikin raina cewa inda Allah zai kawo jihadi a ce bismillah zan gudu gida na kulle ƙofa, misali, na sani ai ni na san kaina, na san cewa gudu zan yi na kulle ƙofa na buya, na ba zan je ba. Misali yanzu na zo na ce shahada, ai kaga na san ba gaskiya na faɗa ba. Shi ya ce sa bi sidiƙin ya zama da gaske ko da abin ya faru mutum zai yi. To wanda ya wannan Allah madaukakin sarki zai masa wannan karamcin, ko da ya mutu a gida sai ya mutu shahidi. Kuma wani abin da wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, ya ce wai shahidai a cikin ku su nawa kuke lissafawa? Sai suka yi gaya masa shahidi wanda ya mutu a filin yaƙi. Sai manzo Allah ya ce to idan wannan ne kaɗai shahidi, ai shahidan a cikin al'umma ta za su zama ‘yan kaɗan. Sai manzo Allah ya dinga lissafi, ya ce wanda gini ya faɗo masa shi ma shahidi ne, wanda ruwa ya ci shi shi ma shahidi ne, wanda wuta ta ƙona shi shahidi ne, wanda ya mutu da ciwon ciki shi ma shahidi ne. Ga su nan a wasu hadisai wasu ƙari wanda suka zo duka shahada ce, sai dai ƙaramar shahada, domin duk wanda ya yi su shi ana yi masa wanka, saɓanin wanda ya yi shahada. Wanda ya yi shahada waccan ko ba wanka ba sallah.
Kawai direct. Eh, magana ta ƙare, ko wanka ba a masa, ko rigarsa ba a canzawa, shi ya riga ya haye. Amma sauran shahidai duk ana yi musu wanka, sa'annan shahada ce don za su ganta ranar tashin alkiyama. Yana daga cikin shahada mata mai haihuwa, matar da ta mutu wajen haihuwa, ita ma ta yi shahada. Ga sunan suna nan za ka same su ɗaiɗaiku. Na zama ba mura sosai, kusan ladan na mura. Ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku za ka same su, hadisai sun yi ta magana cewa lalle su ma shahada ne. To Allah maɗaukacin sarki ya ba mu shahada.
Amin.
Idan mutum ya yi shahada shi kenan, bare ma masu manyan shahada, an da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kar ku ɗauka wai mutuwa suka yi, a'a, ya ce suna nan a raye a wajen Ubangiji, ana ta azurta su, suna ta cin daɗi. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce kuma dukkansu Allah sai ya sanya rayukansu a cikin jikunan tsuntsaye, suna ta a sha ruwan tsuntsaye a jikin al'arshin Allah, suna ta ƙoto, suna ta shaƙatawa abinsu, har Allah Allah suke ma wai a sake dawo da su duniya a sake kashe su. Saboda me? Saboda abin da suka gani Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kun ga mu yadda muke ganin ana ta maganar kiyaman nan kamar na wani waje ne can mai nisa ko? Lai bai da nisa. Mutum na cikawa duk wannan labarin ya tabbata. Mutum yana rasuwa shikenan ya je kabari, ya je barzaku, shikenan ya shiga jira. Ba shi ba fitowa, ba shi ba sake ganin Abuja sai an tashi alkiyama. Ya mutu ne? Ba shi ba sake ganin Abuja na? Sai tashin alkiyama. Duniya gaba ɗaya ba kai ba ƙara ganinta. Shikenan ka koma can. Kaga kenan ɗan wannan lokaci da wannan period da muke ciki lalle mu kula da shi. Ga yanzu shaidan ya zara kwari da bakansa. Allah ya tsare mu. Wallahi ya shaidan ya zara kwari da baka, yana ta ƙoƙari sai ya mutane wasarere wasarere maganar lahira. Eh, wasareren fa tana nan suna ta fitowa iri iri, abubuwa iri iri, ba su da lissafi, banda ba na rana, ba na dare, ba na sa. Gashi suna wanda za su fi zalunta su fi cutarwa su ne ‘ya'yayenmu da ke tasowa. Sai mun yi da gaske wallahi. ‘Ya'yanmu da suke tasowa suna cikin hatsari jama'a. Wallahi hatsari babba shine maganan imani. Suna ta techniques yanzu suna ta fito da shi ne yadda za su raba su da imani. Suna ta fito da abubuwa, za ka ga wani kaman ci gaba, kaman wani wayewa, kaman wani, amma ƙarƙashinsa akwai raba mutum da imani. Kuma ka san suna nasara, wallahi suna nasara. Sai ka zauna da samari, ka nemi samari sosai ka zauna ka yi hira da su. Ina nufin samari 'yan 14, 15, 16, 17, 18. Ka san wanda ya 20 ai ya wuce saurayi ko? Na? Ko shi ma saurayi ne? Kai. Na? O to. Na ɗauka su sun ɗan sha miya. Ai waɗanda suke cikin hatsari waɗannan 'yan wannan shekarun. Wato kaga shekaran nan daga 14 zuwa 20, wallahi hatsari ne da shi a cikin rayuwar samari. Hatsari ne da wannan lokaci. Ba shi ne adolescence period ba? To wannan shekarun a wajen saurayi yana da hatsari. In an karkata shi ya karkace wani wajen, dawo da shi yana da wahala. Na? Eh, a'a, eh, har mata. Gaskiya ne. To ka ji ma? Na jiki homos. Gaskiya ne.
Za ka ga yaro yana jin cewa duk duniyar nan ba wanda ya kai shi. Eh, sai ya dinga jin kamar ya gane duniya, zalin bai gano komai ba. Eh, wallahi ba abin da ya gano. Zai yi ta jin wani irin canji na da zigin shedan, ya yi ta ziga shi. To in ba an yi a da gaske ba, sai an lallaba su a lokacin, an yi ta addu'a, an lallaba su, an yi ja su jiki. Don yana da kyau a ringa jan yara jiki gaskiya. Eh, a ringa jan su jiki, a ringa musu addu'a, ana lallaba su, na sana ana yi musu tarbiyya ta musulunci. Eh, sai ka ga an samu da yake kuma komai na hannun Allah. Amma layi abubuwan, abin da yasa nake gaya muku, jiya mun je IDP, mun kai gudumawa na foundation ɗin National Mosque, sai aka ce ni zan jagoranta, sai muka je. Wallahi da muka je a nan fa Area 1, sai muka je muka samu wasu sun riga mu daga coci, su sun tara. Mun je hall ɗin muna tsaye, sai aka ce ga wasu sun zo, su sun tara su mata ne na musulmi da yaran musulmi da azumi, ana koya musu waƙar coci. Wallahi. Wannan ba wai labari ba ne, ni ne gani ne. Ana ta musu waƙa suna ta tafi. Kai da ka ƙarshen wannan waƙar akwai result, ba haka kawai ba. Kuma sai aka ce wai su kullum sai sun je. Shi ne nake bincika, ashe su la haula wala quwwata illa billah. Yanda muke aikin gwamnati haka suka yi dedicating wasu mutane, aikinsu kenan. Ko ka san suna da jib jib, karka ce abin nan, suna da motan hawa, suna da gidaje, suna da albashi, amma su aikinsu kawai da'awa ta shiga jahannama. A to jahannama mu kaga mu saɓaninmu kenan. Na taɓa ku labari, ana mun je wani ƙauye ana rigima, wai malami ne aka siya masa mashin aka yi ringa zuwa da'awa. Wai ana mitin ne saboda an gan shi ya je cefane. Malam Imam, ya kake dariya? Wai an gan shi ya je cefane a mashin, wai shi ne kwamitin suka zo suna mitin. Ka rasa wani irin tunani ne, ba zai yi cefane ba? Ina nufin dan kawai an bashi mashin sai dai na cefane. Kaga saɓanin namu nasu da namu kenan. Su yanzu waɗannan da aka sa suna wannan aikin za su gwammace har su bar duniya suna yi, saboda in morewa ne suna morewa. Ai kun gane Hausa? Ga albashi, ga gida, ga mota, to me zai da mai ji ba ake je me? Kuma gashi ana cewa yana yin da'awa ne. Da haka akwai buƙatan wallahi mu canja tunani, akwai buƙatan mu mu canja. Mu in ka ga ana da'awa kawai sai dai maneji, haka ake yi. Eh, maneji ake yi. Wani ya ce mun ba maneji ake ba, kaga ba wanda ya gaya mu. Saboda haka ake yi a manejin. Kuma ya kamata a ce musulunci yana da gata fiye da nasu, wallahi fiye da nasu. Amma suna ta yi. To kuma yanzu mun je, wataƙila ba za mu ƙara zuwa ba sai next year, misali nake yi. Su kuma kullum za su je. Ka gaya mun ya za a yi ba za su bi su ba? Na nufin me za ka yi ba za su bi su ba? An samu yaro mara lafiya sun ba shi magani, an samu wanda bai da kuɗin makaranta sun biya masa, an samu wanda mu kuma mun yi shiru. Ina nufin in kuma gobe mutum ya yi ridda mu zo masallaci mu yi ta magana wai ya yi ridda. Akwai abin da lalle ya kamata mu ma mu gyara, wallahi ya kamata. Kuma ba wai ba za mu iya ba, za mu iya, amma akwai masu ƙoƙari, akwai masu ƙoƙari. Akwai MPD, Allah ya saka musu da alheri. Muslim Professional in Da'awa suna ƙoƙari, akwai individuals suna ƙoƙari. Kuna sane da a nan masallacin, a nan na wani azumi na taɓa sanarwa cewa a ɗauki malamai. Wani bawan Allah ya ce zai ɗauki shekara ɗaya, har yau shekara 3 ina jin ko ta huɗu, wallahi yana biyan su kullum 40,000 mutum biyu. Allah ya biya shi. Yana nan yana biya, yana ƙoƙari. Ana samu haka ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku suna nan kuma suna koyarwa. To ko irin wannan mu samu mu yi mana, a ce kowane ƙauye a ce akwai malami guda ɗaya ka ɗau nauyin shi, kuma ma amma haɗa ka da malamin, kar ma ka ringa aika, ku haɗu a haɗa ka da shi kawai, direct ka ringa biyan sa duk wata. Ka kama jin daɗi cewa kana da alaƙa da shi. Kowannen a ce inda muna yi, ai za mu iya, za mu iya. Wanda za su iya wallahi suna nan jingim a Abuja. Amma ka ga mutum ya zo Abuja ya zama darakta, ya yi shekara 20, shekara 10, babu wani abu guda ɗaya na musulunci da za ka ce, za ka nuna ka ce ya yi. Ai ba daidai ba ne, kuskure ne. Kai mai kawa addininka, kuma in ka je ka ce Allah mai. Amma wani za ka ga aikin nashi ya yi da yawa, ya yi shi ya san yadda zai gina kanshi, amma ba ruwan shi da addininsa. Kuma sauran mutane ba haka suke ba. An taɓa ba mu labarin wani malami da suka tafi aikin haji da wani attajiri a nan ƙasan mai kuɗi, suka sauka wani hotel mai tsada, suka iske ko can larabawan da suke sauka a hotel ɗin sai wani da wani a Jidda. In ka duk wanda ka gan shi a hotel ɗin to a ganinsu na kiciman ne. Da haka sai ga shi wannan malamin ustazu shi ma ya je ya sauka wajen saboda ya raka wannan mai kuɗi, ga kuma wasu mai kuɗi, ana reception ana zaune. To shi ustazu yana jin larabci, shi kuma balarabe haka ana tattana ku daga ina ne suna ta, sai ya zama tafinta. Kai da kaga wannan ɗan Najeriya ka san mai kuɗi ne, kai da kaga balarabe ka san mai kuɗi ne, amma dai ba larabci shi. So sai ustazu ya zama shine a tsakiya, sai wannan ya ce ka ce mar kaza, wannan ya ce ka ce mar kaza, haka yake ta musu tafinta. Ƙarshe har suka yi resolving za su yi business, za su yi business. Shi ɗan Najeriya sai yake ga ustazi ka gaya masa saboda shi isa cewa a duk Najeriya, duk jihohin Najeriya a 36 ne ko? Da shida ne ko? To duk da adda Abuja, duk jihohin Najeriya ya gaya wannan mutumi babu garin da yake zuwa ya sauka a hotel. Kun gane ma'anar maganar nan? Na? Babu garin da yake zuwa ya sauka a hotel. Na. Ka san dai wannan kowa ya isa. Wato duk wata jiha a Najeriya yana da gidan shi. Na? Eh. In na je kawai sai dai waya zai sauka gyara gida a ya ce, eh lalle. Ya gama masa bayanin abin da ya mallaka ya mallaka. Shi buɗan bakin balarabe sai ya ce ka tambaye shi masallaci nawa ya gina. Sai bari lissafin kasuwa ta ruɗe. Ya ce a'a sai dai za a yi, ana da niyya za a yi, yana da niyya. Shi ne sai shi balarabe ce masa a'a, ya gaya masa ba za su iya business tare ba, saboda shi yana daga cikin dalilin da yasa yake business, don yana da project na gina masallatai a ƙasashen Afirka. A lokacin sun gina a ƙasashe shida. Wato dukiyarsa daman neman kuɗin ma ana yi da dalili da purpose, ba wai kawai a samu kuɗi ne a ɓoye ba. Ya ce daman su kamfaninsu ma sun yi ne don su ringa project na masallatai. Wannan ustazin yake ba da labari. To kaga yanzu wannan Ka haɗa wannan dukiya da wannan dukiya, ai ba ɗaya ba ce. Kuma yanzu wannan da yake wannan project na masallatai, wace irin kaza ce ba zai iya ci ba? Ina nufin wace irin mota ce ba zai hau ba? Kaga sai ya more duniya kuma ya more lahira. Na shine ma'anar abin. A duniyan ya more, a lahira ya more, shikenan abi hai daidai. Amma ka more waje ɗaya ka dumfari waje ɗaya. Kuma wata matsala da mutane ba sa ganewa, wallahi kun ji na rantse, duk mai kuɗin da ya dumfari duniya da kuɗinsa, wallahi wahala yake sha. Wallahi wuya. Saboda Allah bai barin shi ya ji daɗi. Ai daɗi daga wajen Allah yake zuwa. Wallahi daɗi da ka sani daga wajen Allah yake zuwa. Daɗi na zuciya ba, sai dai daɗi na tallan makilin. Ka san wannan shi kuma ba gaskiya ba ne. Mai tallan makilin, in za ka yi tallan makilin, in za a ɗau hoto za a ce dariyan ba ta yi ba, kai haka, kai haka, ko da kana baƙin ciki haka za a ce ka gwala haƙuri ka yi dariya. To wannan ba shi ba ne. Amma in har mutum ya dage wajen maganar lahira, sai Allah ya bashi duniya. Duniya ma ta Allah ce ai. Wanda ya nemi lahira sai a bashi duniya da lahira. Wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda duk ya nufi Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai tankwasa masa duniya ta zo masa dole, yana gudu duniya tana bin shi, gashi kuma zai je can ya iske lahira. Idan kuma ya kama bin duniya, sai duniya ta kama gudu ya ta binta. In aka ce bin duniya ya haɗa da duk abin da baka tunani. Mutum gashi ya samu arzikin amma bai da kwanciyar hankali, gashi ya samu arzikin, musibar da take tare da arzikin. Saboda ba yanda za a yi ne musulmi yana musulmi ya ji daɗi bai bi Allah ba, ƙarya ne wallahi. Ƙa'ida ce ta Allah, ala bi zikrillahi tadma illul qulub. In dai musulmi ne mutum, to ba zai taɓa jin daɗi ba in bai bi Allah. Jin daɗinsa yana cikin bin Allahnsa. Kai hatta level ɗin yawan bin Allahnsa, yawan jin daɗinsa, yawan nutsuwarsa, yawan kwanciyar hankalinsa. Shi yasa ma ko mutuwa zai yi, mala'iku masu albishir suke zuwa suna ce masa ya kwantar da hankali, kar ya damu. Allah ta kafu wala ta hazan wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu. Mutum zaka mutu, mala'iku na lallashinka, sai kar ka damu, canji ne kawai za a yi. Da duniya ne lokacin barin ta yayi, dole sai an bari, amma baka da matsala, zaka koma ne kawai, ka koma ka ci gaba da jin daɗi. Har ma suna ma mutum magana in damuwarsa 'ya'yan da ya bari, sai na hannu auliya ukum fil hayati duniya, ba wani ba matsala, za a ɗau nauyinsu, za a komai nasu zai tafi. Kaga ai wannan akwai daɗi. Ka kwatanta shi da wanda za su zo da guduma, wallahi da duka da bulala da guduma ta wuta, Allah ya kiyaye. Gashi ba wanda ba mai taimako, ba wanda za a gaya, ba ma wanda ya san halin da mutum yake ciki. Allah ya kiyaye. Da haka lalle ya kamata mu canja approach ɗinmu na da'awa, mu yi ƙoƙari mu zama akwai wani project da muke yi na yaɗa addinin musulunci don rayuwarmu ta zama tana da manufa. Kun ga Abuja nan da Allah ya kawo mu da sanin Allah fa, Allah ne ya zazzaɓo mu ya kawo mu Abuja. Eh, duk wanda ka gan shi Abuja da sanin Allah ya zo, Allah ne ya kawo shi. Akwai wani har yana son ma ya zo Abuja ko su tsaye bai taɓa zuwa ba har ya mutu. Eh, ana sai sunan Federal Capital. To kai da Allah ya kawo ka, ya zama kana da mission, kana da abin da za ka yi wanda za ka zo ka ga amfaninsa, za ka zo ka dara, za ka ji daɗi wallahi, wata za ka more. Wanda duk ya alheri malam, da zaran ya mutu lokacin soma jin daɗinsa ke. Shi nan ne farkon daɗin ya ɗore kuma har abada. Kamar wanda ya yi shari kuma da ya mutu a wahalarsa ta soma ita ma har abada. Allah ya kiyaye.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله بإذن الله وليعلم المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani, abin da ya same ku ranar da jama'a biyu suka haɗu, jama'ar kafirai jagorancin Abu Jahal da jama'ar muminai jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce abin da ya same ku na jarrabawa nan fa bi iznillah, da izinin Allah ne su jarrabawa da ku samu, kuma wali ya'lamal mu'minin, dan Allah ya bayyanar da mu'minai. Wali ya'lamal mu'minin, dan Allah ya bayyanar da mu'minai a gansu waɗannan lalle mu'minai ne na gaske. Dan ai a lokacin an yi walƙiya, munafukai sun bayyana, sun yi wasu maganganu wanda ga yana nan gaba laula na muƙitalan ko.
وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wali ya alaman lazina nafaku, kuma don Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi munafurci su fito a gansu. Wakila lahum, wanda aka ce musu ta'alau qatilu fi sabilillah, ku zo mu yi yaƙi saboda Allah. Kun san lokacin da za a tafi Uhudu, gaba ɗaya al'ummar musulmi su nawa ne? Su 1000. Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zagaya a hanya, ya zagaya da wajen mutum 300 ya komar da su, sai ya zama saura 700. Kaga suka biye munafukai, ya musu huɗu ba ya musu huɗu suka ƙi. Wasu na akwai wanda ya bi su a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ku dawo, ku dawo, shine abin da ayat take faɗi. Ku dawo, ku dawo a yaƙi, ku dawo ku yi yaƙi saboda Allah fi sabilillah, a wudufa koma ku yi yaƙi don kare dukiyarku. Ai kun gane, mu je ba dan Allah ba, ai dan saboda akwai iyalanku a Madina, akwai dukiyoyinku, in sun zo ba za su bari ba. To shine yake kira ku dawo, in ma ba za ku yi don Allah ba, ku yi don kare dukiyoyinku. To shine ƙalu, sai munafukan suka ce launa alamu qitalan, ai da mun iya yaƙi, lattaba ana kun da mun ku, ai mu ba mu iya yaƙi ba, wato mu ba mu iya fa yaƙi ba, shi yasa da haka mu gaskiya komawa, su komawa za su yi kai. Suka ce su da ai da sun iya yaƙi da sun bi su. Allah ya ce hum lil kufur yawma izin aqrabu minhum lil iman. A ranar kan sun yi dab dab da kafirci, kafirci nasu ya bayyana, sun yi kusa da kafirci fiye da imani, tunda da wanda bai san su ba ya ɗauka muminai ne, amma ranar ya bayyana cewa kafirai ne, munafikai ne. Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi da bakunansu abin da ba shine a cikin zukatansu ba, wato suna ƙarya. Cewa launa alamu qitalan lattaba'ana, kuma ƙarya suke yi. Hasali yaƙi ma ai ba yaƙi wancan ai ba ma iya shi ake yi ba, kowa ma bai iya ba ai. Na? Sai in mutum ya je yaƙi, musamman wani yaƙin da ake zuwa na dole, ai a take za ka iya ai. Na? Kamar tsallaka lambatu ne ai. Inda wani abu zai bi ka yanzu za ka iya tsallake, yanzu yanzu za ka koyi tsalle. Na? Wallahi, in abin tsoro ya zo wa mutum, in ka ga inda ya tsallake, in daga baya aka da aka ce ya tsallake, wallahi sai ya mamaki. Sai ya ringa tunani anya shi ne. Sai ya ringa tunani anya shi ne ya tsallake. Muna Jos wata rana lokacin da aka yi abin da na 'yan jami'an nan, Ghana must go ne ko ne, Tun wajen 19 kusan kamar 80 wani abu ne aka zo aka soma harbi, ɗan sanda ana harbi. Muna tafiya da wani gurgu, gurgu sosai, yana tafiya abin tausayi. Lokacin nan da aka soma harbi, da yake kowa ya ji harbi ba wanda ya tsaya tausaya mar, duka muka gudu, kowa ya gudu, aka ca kowa ya zo gida. To a ƙofar gidansu muke zama, mun zo anguwanmu. Da muka zauna a ƙofar gidansu muna ta Allah sarki ne, Allah sarki ne. Kawai sai ya buɗe windo. Wallahi tallahi. Kawai sai ya buɗe windo yana cewa wai mun zo. Allah sai ka ga yadda ƙafar shi take. Shi da in ya ga wuta haka yake, duk ya canza. Lokacin da jirgi ya faɗi a Jos, a Terminus, jirgin ƙasa. Musa ya faɗi kusa da asibiti. Gobara har ta kai asibiti. Wallahi, akwai marasa lafiyar da an je gaishe su. Wanda ya je gaishe su ya fito, ya je kallon gobara ana Allah sarki ne, sai ya dawo gida, sun riga shi zuwa gida. Ita a yanayi ne, sun warke. Wanda ya ga wuta kawai ya ciccizge ruwan, ya cire ruwan, wallahi kawai ya gudu abin shi. Kuma daga nan ya warke. Amma da ana sabar drip. Wani yakan zo haka yanayi malam, kaga kawai mutum ya warke. Wani likita, dokta ne, ya taɓa rasuwa a anguwanmu a Jos. Ya zo ya baro patient zai koma, sai ya zo ya ɗan huta a gida. Da ya kwanta sai Allah ya mar rasuwa. Patient yana ta jiran likita ya zo. Lokacin da aka ce mar dokta ya mutu, wallahi shi ma da ya sauka a gado shi kenan. Ka tsaya, ka tsaya ina? Wallahi ya kawai asibitin da ya tafi ke. Ina da aboki, abokina ne yanzu yana nan yana aiki a nan SEC. Shi yake gaya mun yana kwance a asibiti haka, shi ma a Jos. Ga wani a nan ɗin shi, ga wani a nan ɗin shi, duk waje ne kamar intensive care ne. Ya ce yana kwance can sai wannan ya cika na hannun damansa. To, ya ga an lullufe shi an gama. A can wannan nan hagunsa shi ma ya cika. Wallahi haka shi ma ya gudu gida. Ba sallame shi ba wallahi. Ana ta faɗa haka ya zauga. Kaga ai haƙiƙani ba in mutuwar ce ba zai gudu mata ba, amma ya ji irin ya firgice, yana ga kamar saura shi. Gara kawai ya je gida in ya so a same shi a gida. Amma ya warke garau garau, amma Allah ya ce ba a sallame shi ba, sai dai aka zo aka neme shi baya nan. Ya tafi. To dole yakan samu kanshi a irin yanayi wanda zaka ga ya canza. Da haka ka ƙarya suke da suke cewa wai launa alamu qitalan lattabana kum, da wani za sun da mun iya yaƙi da mun bi ku. Allah ya ce ƙarya suke faɗi, suna faɗi da bakunansu abin da ba shi ne a cikin zuciyarsu ba. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah ya san me suke ɓoyewa. Akwai abin da suka ɓoye a cikin zukatansu wanda Allah kaɗai ya san shi, na kafirci da munafurci da yi wa al'ummar musulmi wato yarbe. Na.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina qalu li ikhwanihim, waɗanda suka gaya wa ƴan uwansu suka ce musu wa qa'adu, kuma suka zauna suka ƙi zuwa yaƙi, haka kawai suka ƙi zuwa. Suka gaya wa ƴan uwan nasu cewa Lau a ɗa'una, ai da san mana biyayya yadda muka zauna muka ƙi zuwa, su ma da sun ƙi zuwa, ai ma ƙutilu, da ba a kashe su ba. Shine Allah ya ce to shikenan, ka gaya musu, ƙul, ka gaya musu, idra'u fadra'u an anfusikumul mauta. Daga tunda ku yanzu tunda kuna gida shi yasa ba a kashe ku ba, to idan mutuwa ta zo ɗaukan ku, ku hana ta, ku hana kanku mutuwa, ku turewa kanku mutuwa, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Ku yi daru ku ce ba za ku mutu ba. Ai ba ku taɓa ji ana zanga-zanga cewa an gaji da mutuwa ba na? Saboda to za a wa zanga-zanga? Ba ka taɓa jin wani ana protest ta yasa ake mutuwa ba, saboda tana hannun Allah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu to tunda sun ce su waɗannan dan sun tafi yaƙi ne suka mutu, su kuma dan ba su je yaƙi ba ne suke nan, wato sun yi wayo. To shine Allah ya ce to in mutuwa ta zo ku hana kanku mutuwa. Fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Ku ture wa kanku mutuwa inda gaske ne, ai za ta zo ta same ku. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwan nan da kuke ta gudu mata, jinan ku yi nan, Allah ya ce za ta same ku. Fa innahu mulaqikum, za ta zo ta iske ku duk inda kuke. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Sai kuma a mai da ku wajen masanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, shine Allah. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Za a nan ko? Gobe za mu rufe karatu ko? Ko jibi ne?
Gobe.
Na?
Gobe 26 ba. Kamar yadda ka ce.
Jibi ne? To Allah ya kai mu jibi.